Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Ahlikum, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki a dukkan halin da kuka samu kanku a ciki, halin kunci ne, halin farin ciki ne, halin damuwa ne, halin matsala ne, tsadar rayuwa ne, rashin lafiya ne, kuncin matsalar zaman gida ne. To duk irin halin da ka samu kanka a ciki, to kar ka yadda tunaninka da yanayinka ya kauce wa jin tsoron Allah. Wasbiru ala ma yanalukum, ku yi haƙuri da abubuwan da yake samun ku. Duk wani abin da yake samun ku, ku daure ku yi haƙuri, in ji mahalicci. Ya san abin da ya shirya wa mai haƙuri, ya san kuma ba yadda za a yi ka rayu ba ka samu kanka a cikin ƙuncin rayuwa ba. Kamar yadda wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa almumin baina khamsa shada'id, kowane mumini yana tsakanin kunci kunci, matsala matsala masu tsanani guda biyar. Almumin yahsuduhu, mumini dan uwansa yana hasadansa, mumini dan uwanka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana hasadanka. Wani zai maka magana, wata kalma zai jefa maka, kai da kanka ka san wannan kalma ba wai ya faɗe ta don daɗin rai ba ne, ya faɗe ta ne saboda hasada. Sai jefa maka wani maganar da zai cutar da kai ko ya ci mutuncinka ko ya walakanta ka saboda hasadan ni'ima da Allah ya baka na lafiya ko na wani arziki ko na wani abu. Sai ce almunafiq yubghiduhu, shi kuma munafiki to ba shi da maƙiyi kaman ka, ba shi da maƙiyi sai kai. Wal adu yuqatiluhu, shi kuma abokin gaba kullum yaƙanka yake yi. Sai shi ya ce wa shaytanu yudilluhu, shi kuma shaytan kullum ƙoƙarinsa ya ga ya batar da kai. Sai ya ce wan nafsu tughwihi, kuma ita kanta ranka da kake fama da ita kullum ƙoƙarinta ta ga ta jefa ka a halaka. Saboda haka duk mumini to yana tsakanin wayannan tsanani ne guda biyar. Saboda haka haƙuri ya zama maka wajibi. In ta ɓangaren mumini dan uwanka ne baka tsira ba, hasada. In ta ɓangaren munafiki ne baka tsira ba, kiyayya. In ta ɓangaren abokin gaba ne ƙoƙarinsa ya kashe ka. In ta ɓangaren shaidan ne ƙoƙarinsa ya hallaka ka. Kai kanka da kanka kana jefa kanka a cikin hatsururruka. Gulma ne, annamimanci ne, ƙarya ne, zamba ne, yaudara ne, cin haram ne, abubuwa. Sai dai ya nemi taimakon Allah ya kuma haɗa da haƙurin zama da wayar. Wallahi za mu jarrabe ku da wani abu, kowane irin abu Allah zai iya jarraban ka da shi, don ya bar shi a rufe, bai kama sunan abu, ya ce wallahi za mu jarrabe ku da wani abu. Sai a gaba ya kawo maka zat, sai ya ce min alkhawf, za ku samu kanku a hana halin tsoro ko yanayin tsoro, tsoro a gida, tsoro a waje, tsoro a inda ka je, tsoro a hanyar tafiya, tsoro a hanyar dawowa. Haka kai wani ma zai ɗauko wani labari wanda babu ma gaskiya, bai tabbata ba, sai zai gaya maka, sai ya daga maka hankali, sai ya tsoratar da kai. Duk da dai gashi ma an karantar duk wani abin da ka san za ka faɗa ya tsorata mumini laifi ne, Allah bai tanade shi ba, annabi bai karantar da shi ba, to amma wani baya iya yin haƙuri, kullum labarinsa abin da zai tsorata ka ne. Allah ya ce to ku yi haƙuri, zan jarrabe ku da abin da zai tsorata ku. Sai ya ce yanzu da yunwa. Jama'a, dubi halin da muke ciki yanzu, tsadar rayuwa wanda la haula wala quwwata illa billah. An kai wani yanayi, an kai wani lokaci wanda yau Kwanakin baya abinda kake tunani 300 kana wayyo Allah, to yau ya ninka sau uku. Abinda kake tunanin 3,000 kana wayyo Allah, yau ya yi ninka sau uku. Amma bayan Allah da ya azurta su da haƙuri, to wallahi sun yi shiru kuma suna tafiya cikin rufin asiri, kuma yana ba su mafita. Saboda haka ne iyayenmu, malamanmu suka gargade mu da cewa lallai mu yi haƙuri. Duk abubuwan da suke faruwa da mu ɗin nan, kar mu ɗauka fa yin wani ne, alkawari ne na Allah kuma sai ya cika, don ya riga ya rantse sai ya jarrabe mu. Zai jarrabe mu da abin da ba mu san shi ba, zai jarrabe mu da tsoro, zai jarrabe mu da yunwa. Wa naqsin min al-amwal, ya ce zai jarrabe mu da tawayan arziki. Wani da yana da shi, yanzu babu. Wani kuma a wannan yanayin yanzu ne tafi mishi alkhairi, tafi mishi budi, tafi mishi samu, yanzu yake jin daɗi. Yanzu riban da wani yake ci a wannan lokacin, wallahi duk shekarun da suka wuce bai taɓa samu ba. Saboda haka idan ta yi zafi, to wasu ta yi wa zafi, wasu kuma a lokacin ne ta buɗe musu. Muna fata Ubangiji Allah ya buɗa mana ta hanyar da ya dace, kar ya buɗa mana ta hanyar ƙuntata wa juna. Sai ce wal anfus, Allah ya yi alƙawarin zai jarrabe mu da rashe-rashe. Gashi nan a hanya, a moto ne, a'a wasu ne su tsare, a'a wani rikici ne haka kawai ya tashi, sai ka rasa riba, ka rasa me ake nufi, a zubar da rayuka masu yawa. Allah ya ce dama zai jarrabe mu da wannan. Idan kuka ɗauki wannan jarrabawa kuka dangata ai dalilin wane ne ko wane ne, shikenan ko rabu da Allah, shedan ya samu rabonsa. Amma in a matsayinka na musulmi ka zauna kai tunani ka ce Allah fa da kansa shi ya rantse, ya ce kuma zai jarrabe mu da wayannan abubuwan, kuma ya kama sunansu. Duk wani abin da ya baka tsoro, sai ka tuna wannan aya, dama ya ce zai jarrabe ni da tsoro. Duk wani abin da ya jawo maka harkokinka suka tsaya, ana samun matsalan ci da sha, sai ka ce dama fa ya ce zai jarrabe ni da yunwa. Kaga ba ruwanka da cewa mulkin wane ne, ballantana ma a soma tunanin cewa imani ka rabu da shi, kaga za ka yi 2-0 kenan. Idan aka samu jarrabawa na ci gaban arzikinka yana yin baya baya baya, sai ka gane dama ya ce wa naqsin min al-amwali, za a samu tawayan arziki. Idan aka samu an yi hatsari ko ruwa ko wani abu ya taso ya shiga gari ya rurrusa gidaje, mutane sun mutu, ko hatsarin moto ko wani yaƙi ya taso, an yi mace-mace, an yi kashe-kashe, sai ka ce dama ya ce mana wal anfus. Idan amfanin gona ya samu matsala, sai ka ce dama ya ce mana wasamarat, za a samu matsalan kayan itace, amfanin gona. To kaga sai Allah ya tattara su gaba ɗaya, sai ya ce wa bashirin sabirin, ayi wa masu haƙuri albishir. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Allah yamma gaban wannan wa bashirin sabirin ayi akwai magana ko anan ba su kawo ba. Su ne wane ne? Yawwa, su ne allazina idza asabatuhum musibatun, ko su ne wayanda wani musiba ya same su. Musibin kuma dama an faɗa, akwai tsoro, akwai yunwa, akwai ƙarancin arziki, akwai mace-mace, akwai rashin amfanin gona. Kana tunanin wannan gonar zan ɗibi solo kaza ko kwando kaza ko buhu kaza, sai ka samu bai kai haka ba. Sai Allah ya ce ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri kuma sai ya ce ga abin da za ka faɗa. Ina ji akwai abin da ya ce mu faɗa aiko in mun samu jarrabawa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu ce to dama daga Allah muke, abin da za mu samu ba daga Allah yake, kuma shi ne ya ba mu daidai, kuma ya bar mu yanda yake so ya gan mu. Saboda haka gare shi muke kuma gare shi za mu koma. Kaga abin da yake so mu faɗa kenan, ba mu kama wani sunan shugaba mu ambace shi da sharri ba, ba inda haka babu daman haka. Kamar misalin da jiya na yi ne, yau mutumin da shi kansa ba in zai faɗi ba zai iya tsare kansa ba, zai iya faɗuwa. Eh, kai kana tunanin ya tsayar da kai ka tsaya, zai yiwu?
Mutane ne za a turo muku zuwa ce muku wayannan jami'ai ne wanda za su tsare ku. In ka je ka ga inda suke zaune, za ka ga duron a ciccike da ƙasa, za ka ga buhuhuna a ciccike da ƙasa, za ka gan su da makami, za ka gan su da wani abu sun sa a ƙirjinsu, wani abu a bayansu, wani abu a gwiwansu. Su ma suna tsoron abin da zai biyo baya. Kai, ya kamata ka kama Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara godiya wa Allah madaukakin sarki wanda bisa ikonsa da yardarsa ya ƙaddari rayuwar mu ta ga wannan safiya mai albarka ta ranar 10 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1445, kuma wannan rana ta dace da rana ta sallar lahiya, wato sallar da Hausawa suke kiranta babban sallah. Masha Allah, cikin ikonsa mun sake haɗuwa ne a cikin masallaci saboda lalura na damuna. Muna roƙon Allah ya sa hakan ya zama mana alkhairi. Kuma babban malaminmu, ɗaya daga cikin malaman wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiya mai wa'azi da Alƙur'ani da hadisi, ƙarƙashin kulawar assasawan Ashek Ismail Idris bin Zakariya, wanda malam ya gabata bisa aikin da ya yi da shi da malaminsa da iyayenmu da 'yan uwanmu, duk wanda ya rasu da imani Allah ka rahama masa. Wanda ya gaji malam a yanzu Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran mataimakansa wadda mafiya yawansu yanzu suna gurin aikin hajji, muna roƙa musu Allah Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukan da suka gudanar na tsayuwar arfan jiya, kwanan Muzdalifa, da jifan da za su yi, da ɗawafi, da yankan da za su yau, Allah ya karɓa mana. Namu aikin a nan mu ma Allah ya karɓa mana. Malam Usman Abubakar Babagana ya gabatar mana da kuɗuba ta farko, wanda kuma ya samu zarafi mai nisa, ya ba da gudunmawa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Muna masa addu'a, akramaka Allah, Allah ya ɗora maka a mizan. Dukkan wanda ke ba da gudunmawa don ci gaban addini, Ubangiji Allah ka taimake mu ga baki ɗaya. Malam ya rufe mana da addu'o'i masu albarka, wanda babu shakka duk mai hankali mai tunani ya san muna da buƙatar ire-iren waɗannan addu'o'i, musamman halin da muke zaune ciki yau a rayuwarmu ta wannan ƙasa. Na farko, duk mai hankali mai tunani kullum in dai har Allah ya baka damar wani lokaci da za ka yi addu'a, to ga yadda shari'a ta tanada maka don yin addu'a. Na farko dai, mutum ya kamata kar ka manta da kanka da iyalanka da ‘yan uwanka musulmi, sai da shugabanninka. Shugabanni ɓangare biyu ne: akwai waɗanda suka jagoranta fa aiki na addini, ya zamanto akwai kyakkyawar ma'amala tsakaninka da malumanka na addini. Da ce kyakkyawar ma'amala shine ya zanto kuna musu addu'a, suna muku addu'a. Amma idan ya zamanto malami ba zai ce wa almajirai Allah san barka ba, almajirai ba za su ce a kara maka Allah, Allah ya taimaka ba, to akwai matsala. Sannan jagorori na mulki na ƙasa, ko da ba musulmai ba ne, Wajibi ne a kanka kai ɗan ƙasa ka yi wa shugabanninka addu'a domin zaman su lafiya a kujerar da Allah ya ba su ya ajiye su, kana ƙarƙashin shugabancinsu, ko kana so ko ba ka so, ko ka yarda ko ba ka yarda ba, Allah ya ƙaddara su da shugabanninka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya alkhairin cikin ku su ne waɗanda suke yi wa shugabanninsu addu'a, addu'an yana isa zuwa gare su ko baya isa, suna da yi, kuma suna shugabannin suna masu addu'a. To annabi ya ce in al'umma ta zan haka, ita ce al'umma ta alkhairi. Annabi ya ce mafiya sharrin al'umma su ne wanda suke tsine wa shugabanninsu, shugabannin suna tsine masu. To kuma kun sani, idan ka ce za ka zauna ka tsara rayuwarka akan zagin wani, to matsala ce babba, kuma za ka rushe duk abin da ka gina na alheri ko na yawansa. Sabila da haka mafi sauƙi addu'ar da za ka yi, ya Allah muna roƙonka jagororinmu nan, Allah ka taimake su, Allah ka ɗaura su akan daidai, guraren da suke da kurakurai Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka taimake su, in ba masu kyau ba ko da marasa kyau a ciki, in suna da rabo Allah ka ba su ikon su ma su gyara, in ba masu gyarawa ba ne Allah ka sa su bayyana a ga illarsu a canza mana su, domin kamata kunu yuwalla alaikum wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, ya ce an gina ga shugabanni sun hau kanku suna azabtar da ku, ba daɗi gaba ba daɗi bayan cikin ba daɗi ɗaki ba daɗi waje ba daɗi, ya ce ba ku da kirki kuma yanda kuke haka ake aza muku shugabanni. Saboda haka ɗan kunya wa Allah ya gyara muku jagororinku, an kuma kuka zamanto lalatattu kuna zagin juna, sai Allah ya bar ku da al'amarin ku, ku sha wahala ku rasa inda za ku yi ku samu masala. Allah ka kiyaye mu. Malam Allah ya kara rayuwa albarka. Abin da ya jawo min magana nan, wala abin da na ji kayan nan ta min daɗi. Akwai gidajen da abinci yana so gagare su a har yanzu. Ubangiji Allah ka ba su wadata. Akwai waɗanda ragunan nan ya gagare su. Ubangiji Allah ka ba su wadatar da za su samu ragon daga nan zuwa kwana 2. Akwai waɗanda sun shiga halin ƙaƙalika zuwa asibiti ya gagare su saboda babu abin da za a je asibiti. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To Ubangiji Allah ka wuce mana gaba. Wallahi duk wanda yake rayuwa yanzu, da wanda kake ganin yana da rufin asirin, da wanda kake ganin sa sama sama, to kowa ya san abin da yake ji a jikinsa. Domin Allah ya kawo mana wata canji na mamaki a rayuwa. Daga kayan miya kawai za ka gwada. Ba haka ne ko ba haka ba? Jiya wani aboki na kira ni daga wace kaza, ya ce min shin da gaske ne tsadan kayan abincin nan har gurin ku? Ya je ya sayi gwangwanin fenti na 10,000 ko na tumatir ne ya gaya min ko na mai ya manta, ya ce 11,000 ne ko 12,000 siya. Ya ce wallahi ya koma har gidansa yana tunanin to yaya talaka zai yi abincin sallah a gidansa. Ya ce ku taimaka masu tunda kuna da wadata. Shi kenan kawai, ko akwai wani magani na haka ne? To Allah ka ba mu mafita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a da Allah, a daidai wannan lokaci kun ga an fito da farin ciki, an zo za a yi sallah. To wani babban damuwarsa ya ga cusa masa baƙin ciki. Duk wanda ya zo takalminsa mai tsada, da Allah ya sa a leda ya shigo da shi masallaci. Da Allah a kiyaye saboda gudun abin Allah ya kiyaye.
Akwai yawan gajiya wajen na ce.
Eh to wani ba zai sanya ba, ai wani zai saka takalmin wani ba tare da ya gaji sun sani ba.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alheri. Jama'a kun yi bayani na nan ko? Akwai miyagu, akwai masu ɗaukan waya, akwai masu ɗaukan takalmi. Eh, wato Allah ka raba mu da sauransu. Mutum ya zo masallaci ya sata. Eh, Allah ya tona asirinsu. Eh, sa kudu ba ta biyu bayan kabarbari da aka saba za a yi a irin wa'annan ranaku, jama'a wa'annan kwanuka, kwanuka ne na girmama Allah, kwanuka ne na tsarkake Allah, Kwanuka ne na yin yawaita ambaton Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya tura mutane cikin gari layi layi, a je ana sanarwa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za mu fara tun daga sallan azhar insha Allah har zuwa kwanuka biyu. Wannan ranaku ne masu daraja. Daga gobe ana kiran wa'annan rana ayyamun ma'adudat ko kuma ayyamun tashrik. Alhazai suna jifa, suna kabarbari, mu ma muna gida muna kabarbari. Allah ya taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanallahi walhamdulillahi bukratan wa asila. Godiya ta tabbata wa Allah ubangijin talikai, tsarki da ɗaukaka ya tabbata da Ubangiji da dukkan godiya safiya da maraice. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ke bai da abokin bauta. Wala na'budu illa iyyahu, ba ma bautawa kowa sai Allah shi shi kadai. Mukhlisina lahu din, muna masu tsarkake addini ga Allah shi shi kadai. Jama'a, wannan shi ake kira tauhidi, wanda duk Allah ya masa da wato tagomashi a rayuwa, ya riƙi wannan kalma ta tauhidi, ya ɗaura ta wajen aiki da mu'amala da zamantakewa da kasuwanci da yadda ya zauna da iyalinsa, in tauhidi ya zaune masa, in Allah ya taimake shi ya mutu, to zai shiga aljanna. Allah ka sa mu shiga aljanna albarkacin wannan kalma ta tauhidi. Malam ce: wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara kadaita Ubangiji, muna ƙara tabbatar da manzancin manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar wa annabi da wannan karama da salati har zuwa tashin alkiyama. Allahu akbar, Allahu akbar. Malam ya ce: fa ya ayyuhal muslimun, ya ku taron musulmi, ibadullah, bayin Allah, ittaqullaha ta'ala, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, washkuruhu ala ma aulakum min ni'amin yuzidakum. Mu gode ma Allah bisa abin da Allah ya mana ni'ima. Wato ranji kafin shigo malam yana bayanin wata gaba: at-tahaddusu bi ni'matillahi shukr wa iradu anha kufr. Duk wanda Allah ya masa ni'ima ya nuna Allah ya masa ni'ima a gani a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku in Allah ya wadata ka to a gani: ka samu gida wadatacce mai ɗan kyau, na ce mai ɗan kyau ne an gane ai, a samu abin hawa ta daidai irin ƙarfinka, sannan Allah ya cika maka na ukun da mata kyau a gidan. To in wa'annan abu uku suka haɗu, ya zo a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wato gida ya haɗu, ni'ima ta haɗu, komai duk abin da kake nema a duniya Allah ya baka, saura kai kuma ka ba Allah abin da yake nema a gurinka. Jama'a, muna ganewa ko? To Ubangiji Allah ya taimake mu. In mun gode wa ni'imar Allah, Allah zai ƙara mana. Wa in ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kun bayyana ni'imar da Allah ya ba ku, kuka yi godiya, kuka wadata iyalanku, kuka yi wadata kawukanku, kuka taimaka wanda yake da buƙata, to taki ka zuba, Allah zai ƙara maka. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mana. Washkuruhu, kuma mu gode wa Allah ala ayyi hali jalla wa ala ala bulughi hadhihi al-yawm al-azim. Allah ya kaddare mu da mu kawo wannan yini wanda yake ne mai girman daraja. Jama'a, ba duk musulmi ba ne ya ga wannan yini. Wani cikin daren jiya aka karɓi rayuwarsa, wani kuma ya ga yinin yana ɗaki. Haka ne, mu kuma ga shi da yawan mu mun ga yinin gaba a masallaci. Mun zo don masallaci sallah raka'a biyu, mu girmama Allah, mu bi dokar Allah, mu azzama sha'air na Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama irin wannan ranaku na idi, duk ubangijin da ya ce a yi idi, ya ce to yana nuna alamar zuciyarsa akwai tsoron Allah. Allah ka tabbatar mana da tsoron Allah cikin zukatanmu. Sai ma ne ya ce wasta'inu, ku nemi taimako bi ni'amihi, da ni'imar da Allah maku, ala ta'atihi subhanahu wa ta'ala. Duk ni'imar da Allah ya baka, In ba za ta taimaka maka ka bautata wa Allah yadda ya kamata ba, to ni'imar ba ni'ima ba ce, ta canza suna. Jama'a, idan Allah ya yi maka ni'ima, sai aka ga kana aikin Allah, kana bautan Allah, kana tsare sallah, kana cire zakka, kana taimako wanda ba su da shi, kana yin aiki da lafiyarka na wajibi da Allah ya wajabta maka akan ka, to ni'ima ta yi amfani. Amma idan ni'ima ta jawo maka kai ne gidan karuwai, kai ne gidan giya, kai ne gurin taimakawa ko ce irin ɓanna, to ba ni'ima sunanta ba. Da Larabci ta canza suna, ta koma ne kima, azaba ke. Ga mutum Allah ya masa ni'ima, amma yana saya wa kansa musiba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. To mu nemi kusanci da Allah, mu nemi taimakon Allah da irin ni'imar da Allah ya mana. Kuma tazakkaru, ku tuna, annakum raji'una ila rabbikum yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kashi haka gaskiya wannan guri yana da gurin sha'ani. Malam ya ce ku tuna ba, akwai a tashi wata rana za a je a ɗura ka cikin kabari. Ranar da za ka koma zuwa ga ubangijin halitta, za ka yi zama a cikin kabarin da baka san ranar tashi ba. Ba matashi, ba shimfiɗa, ba katifa, ba mata, ba mota, ba waya, ba abokin hira, ba komai, sai abin da ka aikata a wannan duniya. In mai kyau ne shine abokin hirarka, amma mummuna ne shine abokin hirarka. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da aka kawo bawa za a sa su cikin kabari, kabarin zai ce ya kai wane ɗan wane, zai amsa mu ba za mu ji ba. Zai ce ka duba cikin nan, ni ƙasa ne, ba komai a ciki, tona ne aka yi, kuma a ciki za a saka ka. Ya ce ka ga ba komai? Ya ce na gani ba komai. Ya ce to duk abin da ka zo ka samu a nan namu, kai ka kawo kayanka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna ana ɗan ɗanku cikin kabari, kuna rufe shi, fas'alu lahu tasbita fa innahu yus'al. Ku tambaya masa Allah ya tabbatar da shi da wannan kalma ta tabbatarwa, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ba ka da tauhidi, tambayar da za a yi ba za ta amsa. Daga nan kuma za a fara samun matsala. Amma idan mai kyau ne kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi haji, kayi kyawawa, duk abin da Allah ya wadata maka kayi, illa abin da za a iya samu na kuskuren ɗan adam can da can da can da can, wannan duk cewa za a yi. Za a siffanta wani siffa sai ya zo maka a matsayin saurayi, halitta mai kyau kuma mai ƙanshi a kabarin zai zo. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Yace halitta zai zo maka, aikin ka ne zai zo da kyakkyawan siffa. In ka tsara sallah, ce sallah ita za ta dunkule ta zamanto saurayi da ƙanshi da komai, za ta zo gaban ka ta tsaya, ba ka yi magana ita ka ce ya ke bawan Allah, kai bawan Allah, kai kuma waye? Ya ce ana amaluka salih, ni ne aikinka da kai mai kyau a duniya. Ka walar da kanka azumin farilla, ka yi na nafila, ka yi sadaka, ka yi sadaka, ka taimaka wa mutane, ka tsare salloli guda biyar da Allah ya wajabta maka. To ni ne Allah ya tara ni kuma da kai za mu zauna da ƙanshi mai daɗi da kuma shi kenan. Daga nan kuma sai a buɗe maka rariya daga gidan aljanna tana hura ka har ranar da za ta tashi alkiyama. Sai a ce da kai num yau mata maza yau mata arus. Ya an yake bacci a gadon amaryarsa ranar fari ko ba a bacci ranar ne? Za a ce yi bacci baccin ango a gadon amarya. Haka ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai ko ba haka bane? Za a ce ni yau matal arus. Allah ka sa a gaya mana wannan a cikin kabarin. Amma Annabi ya ce wanda ko ta ɓaci masa, Allah ka sa ba wanda za ta ɓaci masa a cikin masallacin. Allah ka sa ba wanda za ta ɓaci masa a cikin musulmin garin nan. Allah ka sa ba wanda za ta ɓaci masa a cikin musulmin Najeriya. A musulmin duniya ma Allah ka sa ba wanda za ta ɓaci masa. Za a siffanto wa bawa aikinsa mummuna, ya zo tun daga can warin kawai ya sumar da shi. Ɗoyi wari ga munin kamanni. Sai ni ya ce kuma kai man anta, kai waye da wannan mummunan siffa? Ya ce ana amalukan lati amalta fi duniya as-sayyi'a.
Ni ne aikinka mummuna da kai a duniya, da ni za ka zauna. To kaga mutuwa ke, Allah ya kiyaye. Daga nan kuma za a buɗe wani kwarkwaro daga gidan wutar jahannama tana hura mutum, ba yi sa'a ba. To don haka duk abin da za mu samu a kabari, wallahi mu za mu kai kayan. Tun kana da hankali, kana da ranka, ka buɗe ido. Malam ya kawo wannan gaba don a tunatar da mutane. Sai kuma ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da wato dukiya ba za ta yi amfani ba, kuma 'ya'ya ba za su yi amfani ba, sai wanda ya je gaban Allah da zuciya wacce take wankakkiya. Allah ka ba mu iko zuwa gaban Allah da zuciya wacce take wankakkiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummatal Islam, ya ku al'ummar musulunci, yastaqbilu al-muslimuna al-yawma bil farhi was-sururi wash-shukri war-rida. Musulmai yau za su fuskanci ubangijinsu suna masu farin ciki, suna masu wato walwala, suna masu godiyar Allah, suna masu yardaddu a gaban Allah, kamar yadda alhazai yau suke barka barka, sun yi Arfa jiya, yau za su jefi Jamratul Aqaba, za su yi dawaful ifada, za su yanka ga wanda ya samu iko. An kuma ka tsaya a Jamratul Aqaba kai ka koma mai ta ni'ima yayi, sai dai ba za ka yi tahalluli ba ne, za ka zauna da haramin ka. Haka mu ma a nan yau za mu yi idi, mu koma gida mu ci abinci. Yara matasa, don girman Allah, ranar sallah ba ranar aikata laifi ba ne. Ranar sallah rana ne mai girman gaske. Shi yasa ma da ce za a koma ana farin ciki, muna yardaddu, Allah ya gafarta mana. To a ziyarci iyaye, a ziyarci shugabanni, a ziyarci malama, a je a gaida marasa lafiya, a je asibitoci. Wannan shine irin aikin da Allah yake so mu yi a cikin wannan yini. Wanda ko ya kudu ne yau zai fara yin aikin sako, to ko a ranar tashin alkiyama zai iya yin laifi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin akwai magana kansa, amma ingantaccen hadisi, cewa wanda ya sako ranar da ake idi na musulmi, to ko a filin tashi alkiyama zai iya yin sako. In zina ya yi, ka kaddara zai iya yin zina ranar tashi alkiyama. In giya ya sha, ka kaddara zai iya. Sai wani malami yana bayani ya ce to abin da zai baka mamaki, waɗansu samari ba sa fara zina sai ranar sallah. Haka waɗansu 'yan mata ranar sallah ake fara lalata su. Daga yawon sallah waɗansu sun tafi ba sa dawowa lafiya. Saboda haka don girman Allah, iyaye, mu tsare 'ya'yanmu manya da ƙanana. Kada mu bar 'ya'yanmu suna yawo a titi kamar 'ya'yan agwagi, ana kwashe su, ana zuwa ana sayar da su. Mun haife su ba mu san da za mu da su ba. Ba musulunci ba ne wannan, ba tarbiyya ba ta musulunci. Kowane uba Allah ya wajabta masa ya kiyaye, ya lura da 'ya'yansa. Allah sai ya tambaye shi akan 'ya'yan yaye da su. Da haka idan muka yi wasa muka bari wata dama ta samu wani cutar da kai, a zo ana mana cikiya kullum. Bana haka ne ko ba haka ba? Kowane sallah muna sallah za a ce akwai yara da ba gan su ba, ya kuka ba su suka tafi? Da zama muna da hankali, musulmi mutum ne mai hankali. Allah ka ƙara mana rufin asiri, ka ƙara wa musulunci ɗaukaka. Saboda haka falhajjaju, wanda suka yi aikin hajji a yau, in ji mana ya ce yu'adduna fihi, suna gabatarwa a cikin wannan yini mu'azzama manasikahum, manya-manyan ayyuka. Shine yau za su yi idi, za su yi yanka, za su yi jifa, za su yi ɗawafin ifada. Wa gairuhum, wa'anda ko ba alhazai ba, yuqarribuna ila Allah bis salati wat takbir. Kamar mu yanzu mun zo ne mu kusanci Allah da sallar da za mu, da kabarbarin da za mu, wal adahi, da kuma yankan lahiya. Kun gane ko? Fa hani'an lil muslimin. To ashe wannan abin jin daɗi ne a wannan yini ga musulmi wanda Allah ya ba shi ikon ya yanka rago ɗaya, biyu ya yanka, mai yanka saniya ya yanka, wanda ma bai yanka ban an yanka a bashi. Alhamdulillah, kowa ya yi gwargwadon abin da Allah ya bashi. Jama'a, wajen ciyar da dukiya Allah ya mana wata ka'idoji guda biyu. Akan ciyar da dukiyar cikin gidan iyali Allah ya fara, ya ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya bashi wadatar arziki ya ciyar gwargwadon wadatarsa, a gani a gidansa, a gani a jikinsa. Wanda Allah ya takaita masa wadatarsa, shi ma ya yi gwargwadon inda Allah ya bashi. Sai Allah ya ce La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗaura wa rai wani abu sai abin da Allah ya ɗora mata, ya ce ga abin da zaki iya, kuma ya san za ta iya. A ɓangare na biyu da Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, sai ya ce wala tubazziru tabzira. Yace kama da dukiyarka wanda yake da buƙata, ɗan uwanka na kusa, zan qurba, kar ka ga kana da dukiya ka haɗa kanka gosu ɗan uwanka, kana da abokan gaba a cikin gidanku, kana da kuɗi, wannan kuskure ne. Duk wani munafiki da Allah maka yi ƙoƙari ka ga ɗan uwanka mai taro mai sisi, ɗan ko ba haka ne a gidanka za ka samu abokan gaban ka. Wani yana gaba fa da ƴaƴansa akan dukiya, wani yana gaba da matansa akan dukiya, haka ne ko ba haka ba? Ah, muna jin labari ai mata ta kashe miji, me ya jawo? Rowa, rowa hatsari ma ya ƙi ya sake masu ɗan abin da su taɓa kafin dan kafin ne suna nan taɓa, ran da ya kwashe aka kwashe masa kaba, in ji wani malami ya ce kana da gidan mai mai kan famfo 100, ya ce in za a kai ka kabari ko kan famfo 1 ba a cire, yanda wanda ya zo ya sha mai ya fita haka za ka fita. Gidan man ka barwa, ya ce ka barwa matanka da 'ya'yanka, amma ba su za a sai an yi kali a dangi wanda za su zo su gaji abin, an kuma ba kai shi bai turmali shi ke. Allah ya riga ya gama tsara yadda za a yi da dukiyar in ka mutu, to dan da za ka damu kanka akan wata dukiya? Allah ya ce ka taimaka wa ƴan uwanka na kusa, sai ya ce wal miskin, talakawan da suke kewaye da kai su san kana da wadata. Sai ya ce wani sabil, wani ya fito tafiya yana da buƙata na gaskiya a bashi. Sai Allah ya ce wala tubazziru tabzira, ba wasa da dukiya, ka tsaya ta da kyau. Allah ya ce kar kai almubazzaranci, innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Allah ce wallahi duk mai wasa da dukiya yana zubar da ita ba kai ba gindi, Allah ce dan uwan shaytan ne, wa kana shaytan rabbihi kasira. Shi kuma shaytan kafiri ne a gaban Allah. Kai mai wasa watsar da dukiya, wani ya zo ya zuga ka, ya maka waƙa, ya wasa ka, ka ce ga motar miliyan 100 ko ga miliyan 100, billahi lazi yana ko shari'a kamo ka kawai, ka yi barna, ba musulunci ba ne. Saboda haka kun ga ɓangaren dukiyar nan wajibi ne a kula da ita, don da ita ake rayuwa. Kuma na sha faɗa, abubuwa guda uku in kuka rasa a cikin ku musulmi kun shiga uku. Da zama to cikin ku ba ku da masu ilimin da za su karanta da ku addini, to mutanen matattu ne. Da zama to cikin ku ba masu ilimin da suka shiga harkar duniyar yau da kullum, mutanen matattu ne. Da zama to cikin ku ba ku da masu arzikin da za a tsaya saboda su a ragar muku da wata musiba, to kun gama yawo, kowa zai markaɗa ku yanda yake so. Saboda haka kar ka ji baƙin ciki da arziki a hannun musulmi. Shi yana a cikin karatun da kai na zan ka taɓo abin da ya shafa haƙuri. Aka ce mu yi haƙuri mu kuma daure da duk jarraba da za mu samu kanmu, don mana ya kawo ayan da take cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, saboda halin da wannan ƙasa take ciki. Mun tafi zama a majalisa shekaran jiya can akwai wanda suke ba da shawara a fito a zanga-zanga a ƙasar. Allah ya saka wa malumin mu da alkhairi. Muna da maluma shugabanni na ƙwarai. Malam sai zubi zai da kusan yin kuka, shi yake jagorantar mu. Yace wallahi tallahi ku je ku ga mutane mu yi haƙuri, kar mu rushe ƙasar mu da kanmu. Yace mu zanga-zanga ba addinin mu ba ne, zanga-zanga ba ɗabi'ar mu bace. Ku je ku yi wa mutane wa'azi. Yace ga aya ga hadisi. Yace ku je ku karanta da mutane babu haƙuri kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi rayuwar da ba mu irin ta ba a yau. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wani rana a garin Madina cikin dare sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga gidansa, Allah ne ba abinci, bayan an yi wata 2 a gidan ba dafa komai ba, ana shan ruwa da dabino a tauna a ci. In ji Aisha ta ce abin da muka ci kenan wata 2. Ya fito yana yunwa ta dame shi, yana neman inda zai samu kunu ko ɗan tuwo ya ci, sai ya hango inuwar waɗansu mutane guda biyu. Ya ce kai ku zuwa ye? Suka ce mu ne. Kuwa? Ya ce Umar ne da Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me ya fito da ku? Ma za a karama kuwa fi hadhihi sa'a, me ya fita ku a wannan lokacin? Suka ce addu'a ya Rasulullah, yunwa. Kai kuma waye? Ya ce mu ne, ni ne manzo Allah. Me ya fito da kai? Ya ce shi ma yunwa. Manzo Allah ba wanda Allah ya duk abin da ka gani a duniyar nan mai kyau Allah ya dinga ba Allah. Kuma duk wanda zai samu tsara a duniya albarkatu manzo Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ya samu wannan matsalar kuma ya haƙura, ba su ɗebi kayan mutane ba, ba a yi hayaniya ba, ba a shiga damuwa ba. Suka je gidan wani bawan Allah, Ya sana'anta musu abin da za su ci na dare ɗaya, suka ci suka ƙoshi. Annabi ya ce zai kama wa'azi. Cikin wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, bayan ya yi wa mai gidan addu'a da abin da ya ba su na ci, ya ce to wallahi wallahi la tus'alunna an hazihi ni'ma yawm al-qiyamah. Ta rana ɗaya ya ce sai an tambaye mu abin da muka ci na wannan ni'ima na dare ɗaya ne ranar tashi alkiyama. Sai nawa ka ci ka ƙoshi baka gode wa Allah? Ku dinga an tawa kasan ku sharri. Malam sai ibn Jingin ya ce shin abin da nake faɗa ne gaskiya ne ko kuka ce malam ina gaskiya ne? Mutane suka ce an fitile su a jihar Plateau, ana kaza, an hana su kasuwanci da menene, a fito a zanga zanga. Malam ce ba za mu yi ba, ba karfar mu ba ne. Ku je ku ga mutane su yi haƙuri. Duk mugunta mai mugunta, duk mulki mai mulki, duk bakin mulkin da za ka yi ba za ka yi Fir'auna ba, ya wuce. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ka tsallakar da mu duk abin da za mu samu na jarrabawa. Saboda haka ya ku musulmi, mu yi haƙuri. An gane ko? A wayannan kwanuka bayan mun yi sallah, mun yi takabburi, mun yi kabarbari, mun kuma za mu je mu yanka layya. Saboda haka to fa hani'an lil muslimin, wannan abin jin daɗi ne ko fi hadha al-yawm al-mubarak, wato wannan yini da muke cikin sa mai albarka, Allah ka tabbatar mana da albarkarsa. Wa hadha al-yawma yataqarrabu al-muslimuna ila rabbihim, a wannan rana muna kusantar Ubangiji. Cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya mutu, likafanin da za a binne shi da shi babu, da ya fi ya mallaka guda ɗaya, kuma Allah ne ba duk cikin musulmi ba wanda yake da wadatar da zai iya samo likafanin da za a rufe shi. Yace in mun rufe kansa sai kafarsa ta fito fili, an mun rufe kafansa sai kansa ya fito fili. Manzo Allah ya ce ku rufe kanku bar kafan, haka aka binne shi. Kuma ya ce tarihinsa ɗan ne masu arziki ne a Makka, ya hijira ya bar arzikinsa da iyayensa ya koma ya bi addini a Madina, ya samu wannan matsala. Yace kuma yau gashi yau ni komai na abinci wadatar duniya mun samu, amma ya ce sai fashe da kuka, ya ce ba zai ci ba. Yace ko suna cin rabonsu na duniya ne, a na lahira ne ana. Dan Allah wace irin ni'ima ne ba ma samu yanzu? Ka ci ka sha ka koshi kuma ka zagi Allah. To Allah Ubangiji ka taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raƙuma 100, ya yanka 63 da hannunsa, ya bar sauran an yanka masa ko. Kuma ya yi wato lahiya a Madina da raguna guda biyu masu ƙaho, ya ce ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, ɗaya kuma na al'ummar annabi wanda duk bai samu yankawa ba ila yawmil qiyama. Manzo Allah ya yanka maka, dan da zaka damu kanka. Amma an kana da albashi kaman masu albashi ne, kasan wata tabbas za a biya ka, to ka je ka ci bashin rago ka yanka, wata an baka je ka ba su kuɗin. Amma fa in kana da abin da zaka ci a gidanka, in ba ka da shi ke da ba ta ɗora maka ba. Kuma ko ba ka da shi, daga yau zuwa gobe jibi sai ka samu wadatar da zaka sai rago sai ka yanka. Shari'a ta yadda ba gurin da aka toshe musulmi hanci da baki. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu tambayi malamai su gaya mana yadda gaskiya take. Kuma wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yayin da Ubangiji ya ce masa ya yanka ɗansa, ya ce ya kira ɗansa ya ce na gani, wato falamma balaga ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ra'a fi manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ɗan ya kai munzilin da zai taya shi aiki shine Isma'ila.
Dan a cikin kwanakin nan wani yaro ya mun tambaya daga makaranta, an ba su da assignment ya cewa wani ɗa ne na Annabi Ibrahim aka yanka. Na ce masa Ismail. Sai wani malamin sai ya ce masa ba Ismail ba ne, wai Ishaqa ne. Na ce a'a, bai fahimci abun ba ne. Na ce ɗan Annabi Ibrahim na fari shine Annabi Ismail, wanda aka haife shi a Makka, shi aka ce a yanka. Kuma Annabi Ibrahim ya ga zai yanka shi ko da ya ga ɗan da ya ce ya abatu ko ifa almatu umma, aikata duk abin da aka ce kai, ni za ka same ni cikin masu haƙuri. Tab, Malam Usman, a dubo ɗaya cikin samarin gidanka a ce ka yanka shi. Kai ma baka nan, ba za ka iya wake da da baka nan da yawa. To Allah mun gode maka. Liman ya gogo. To alhamdulillah, to layya sunna ce.
فكذبوه فعقروها ودمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
والخير وهو بحاجة إلى الصبر الذي يستطيع به اجتياز مواقف الامتحان، وهو نصف الإيمان. فإن الإيمان نصفان: نصف صبر ونصف شكر. والصبر حسب النفس، وهو ثلاثة أنواع: صبر على طاعة الله، وصبر على معصية الله، وصبر على أقدار الله المؤلمة. إخوة الإيمان، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الصابرون. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأن الأيام تمر بكم كمرور السحاب فوق السماء، وأن الدنيا لا مقر لها، وأنتم في سفر، وأن إلى ربكم مستقر، وأنها تمر بكم مواسم عظيمة تضاعف فيها حسنات وتكفر فيها سيئات. ومن هذه المواسم شهر الله ذو الحجة، فقد جمع الله فيه من الفضائل والنوع من الأفعال الطاعات ما لا يخفى إلا على أهل الغفلة والإعراض. ففي أول عشر المبارك التي نوى الله بها في كتابه الكريم قائلا: والفجر وليالي العشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، وقد بين المفسرون بأن مراد بهذه العشرة ذي الحجة قد أقسم الله بها تعظيما لشأنها وتبيينا على فضلها. وروى البخاري من حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام عمل الصالح فيه أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام الحج. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وسلم. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وسبحان الله والحمد لله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أولاكم من نعمة يزدكم، واشكروه جل وعلا على بلوغ هذا اليوم العظيم، واستعينوا بنعمه على طاعته سبحانه. تذكروا أنكم راجعون إلى ربكم يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أمة الإسلام، يستقبل المسلمون اليوم بالفرح والسرور والشكر والرداء، فالحجاج يعادون فيه مؤذم مناسكه، وغيرهم يتقربون إلى الله بالصلاة والتكبير والأداء. فهنيئا للمسلمين في هذا اليوم المبارك، هنيئا لهم بحلول هذا العيد السعيد. في هذا اليوم يتقرب المسلمون إلى ربهم بذبح الأضاحية والهدايا اتباعا بسنة إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام. فقد نهى صلى الله عليه وسلم بيده شريفة في حج الوداع 63 بدنة، وضحى صلى الله عليه وسلم بكبشين أمهلين أقرنين، قدوة بسنة أبينا إبراهيم خليل عليه السلام الذي أمر بذبح ابنه. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أمة الإسلام، لقد ورد الفضل العظيم والثواب الجليل لمن أحيا شعيرة الأضاحي. ففي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة دمه، وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله في مكان قبل أن يقع على الخلق، فطيبوا بها نفسا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين يا رب العالمين. اللهم تقبل من حجاج بيتك الحرام حجهم، ومن المضحين ضحاياهم. اللهم وفقهم لهذه الأعمال وتقبلها منهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في ولايتنا وسائر ولايات نيجيريا وجميع عالم الإسلام عامة. اللهم ساعد رئيس هذه الدولة نيجيريا وانصره على قيام بأعباء هذه الدولة ومسؤوليتها، وانصرنا على القوم الكافرين. واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Ku tashi a wurin. Kai, kashe wayanka. Zo ka bani tripod ɗin.
Alhamdulillah. Yau za a yanka rago.
Kashe kawai.
Kai, kawo ɗayan ta nan.
Sai da ta yi kashin dole.
Ɗauko shi ta nan.
Ta yi kashin dole.
To kawo, kawo nan.
Kawo shi nan ka ɗaure su duka.
Akwai saura ɗaya ma fa. Kawo nan.
Tashi a wurin aka ce muku, wai me yake kallo ne?
Jafar, kafan saman da aka
Tashi aka ce muku.
Sai ya Zo da shi.
Ruwa, ruwa, ruwa.
Sai wanne? Eh, ko kai shi ta nan. A gaban wannan.
Ku zo da shi ta nan.
Gaban wannan kawai. Na kamar da hoto.
Wannan yana da tsawon.
Ba na ce a kashe wayan nan ba.
Andra ka ɗan wuri ba shi ma gurin. Shaka ne.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddari muka wayi gari a wannan safiya na 10 ga watan Zulhijja, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shekara 1445. Wato wannan wata na 12 kenan, wata na ƙarshen shekara a shekarar hijiri, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani da yake cewa: "Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum." Watanni a wajen Allah 12 ne. Mu watanni mu ga sunan ana ganin su. Wannan wata ya tsaya ya kare, wannan ya tsaya ya kare, ga sunan. Allah ya dace da mu, mun gode Allah. To, babu shakka wannan rana, kamar yadda kowa ya sani, shine ranar Idi, Idul Adha. Wanda waɗannan kwanaki guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son kyawawan ayyuka kamar waɗannan kwanaki wanda yau ne ƙarshen su. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka ɗan taɓa muka yi mai kyau, Allah shi karɓa mana. Inda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ɗora mu akan daidai. Wannan ayyuka da muke gabatarwa, muna roƙon Allah ya taimake mu ɗore a kai har zuwa ƙarshen rayuwa. Muna addu'a ga jagororinmu, musamman wanda suka koma ga Allah, wanda ya asasa wannan ƙungiya, Sheikh Usman Yazid bin Zakariya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah shi ma ya gafarta masa. Allah ya ɗaya zuriyarsa da namu baki ɗaya, Allah ya haɗa mu da su a aljanna ta Firdaus da rahamarsa. Jagoran wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa daga ƙasa har ƙasa. Allah ya taimake su. Wannan jagoranci da suke mana, Allah ya sa mu ɗore har aljanna. Allah ya taimake mu. Jagororinmu na siyasa na ƙasa duka, muna roƙon Allah ya ba su iko su mana adalci. Allah ya ba su wazirai na gari wanda za su ba su shawarwari masu amfani, wanda za su taimaki ƙasa da al'ummar ƙasa da addinin mu baki ɗaya. Allah ya taimake mu. To, kamar yadda muka saba kowane shekara, mu kowane munasaba na Idi, akan turo mana da huɗuba daga headquarter wanda za ta zaga dukkan sassan wannan ƙungiya ko ina suke a duniya. Da izinin Allah a karanta wannan huɗuba ya zama saƙo na wannan ƙungiya gaba ɗaya Duk halin da kake ciki, ka ji tsoron Allah. Kaga wannan ma hadisi ya tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunt. Duk inda kake, ka zan akwai tsoron Allah a zuciyarka. Kana cikin jama'a ne, kai kaɗai ne, kana birni ne, kana ƙauye ne, kana ina, ka ji tsoron Allah. To idan ka ji tsoron Allah, to Allah zai yarda da kai, Allah ka yarda da mu. To a kowa halin da kake ciki, kowane iri ne, ka gode ma Allah. Wasbiru ala ma yanalukum, kuma ku yi haƙuri bisa ga duk abin da zai same ku. Zaman duniya sai da haƙuri. Don haka mu masu imani mu lizimci haƙuri, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ran tashin alkiyama Allah yana cika masu ladan su ma ba a yi da yawa. Ladan da Allah yake ba su ba a cewa kaza ne saboda yawansa. Allah ka ba mu ikon haƙuri. To wannan yanayi da muke ciki, mu yi haƙuri da shi, kuma mu sani cewa Allah zai kawo mana sauƙi insha Allah. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya ƙulu jalla sha'nu, tabbatar ma akan wannan ga aya inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Allah da ma yayi alƙawari cewa lallai sai ya jarrabe mu. Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wato rashin kwanciyar hankali, jarabawa ne. Kana kwance a gida hankali bai kwanta ba, kana jin tsoro. Kana tafiya kan hanya hankali bai kwanta ba, kana jin tsoro. To wannan jarrabawa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba mai yayewa sai shi Allah ɗin. Allah ka yaye mana. Sa'annan wal ju'i, Allah ce sai ya jarrabe mu da yunwa. Kila wanda da ya saba za ka ci da safe, ka ci da rana, kila da yamma ma ka ci, kafin kuma da maraice bayan isha ka ci abincin dare, kila sau huɗu kenan dama a yi. To kila yanzu ko ya zama ko sau biyu ko sau uku in an yi ƙoƙari, in ta ɓaci ma wani sau ɗaya ne. To wannan duka jarrabawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqsin min al-amwal, da tauyewar dukiya. Idan kana da dukiya sai Allah ya jarrabe da tauyewar dukiyar nan, nan ma sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba sai ka ga ka rushe ayyukan da ka yi na alkhairi. Allah ya kare mu. Sai ga mutum da ga shi nan mai addini, mai ƙoƙari, sai ce dukiyarsa na ta raguwa, kila akwai wani abu sai a je shi wajen boka ya Allah kiyaye. Wal anfusi, da kuma rayuka, mace mace, kila an yi rasuwa a gidanka a shekara ya yi rasuwa kamar sau biyu ko sau uku. Ya fara tunani to a gidan nan anya a cikin tsoffin nan anya ba ma ya komai ya. To kaga an shiga wata hanya wanda ba a yi haƙuri ba. To wannan duka wajibi ne mu yi haƙuri da shi. Wasamara, haka nan ‘ya'yan itatuwa wanda muke shukawa su haifa mana, mangoro, gwaiba, lemu da sauransu, ko mu ce masara, dawa, gero, doya da sauran ire-irensu da muke shukawa, su ma sai ka ga kila bara ka buga buhu kaza ne, bana kuma ya ragu. To wannan ma sai ka yi haƙuri, jarrabawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa bashiri sabiri, to ka yi albishir ga masu haƙuri, wanda duk idan wa'annan halaye suka same su, To ba sa girgiza, ba sa zamiyar ƙafa, suna nan daram akan addini, akan imani, akan aƙida. Duk wannan jarabawa baya kautar da su su bar hanyar Allah tabaraka wa ta'ala. To ka yi albishiri gare su cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su, kuma Allah zai ba su aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Wannan aya tana suratul Baqara, aya ta 155. Wa qawluhu ta'ala, a wata ayar ma Allah ya ce, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku, sai mun gwada imaninku, don mu sani mu gane ilmin zuhur. Dama a ɓoye Allah ya riga ya sani, to ka bayyana da kanka. Hatta na alamar mujahidina minkum wasabirin, musamman masu jihadi, masu ƙoƙari don ɗaga addinin Allah, sa'annan musamman masu haƙuri. Wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarraba labaranku, kowa zai faɗa da kansa. Idan Allah ya jarrabe ka, idan kana da imani, to aikinka zai nuna. Idan baka da imani, to kaga aikinka zai nuna. In dama mutane ba su san kai waye ba ne, to yanzu za a gane. Allah ka tabbatar da mu. Fal insanu fi hadhihi ad-dunya yubtala bi sharri wal khair. Mutum a wannan rayuwa ta duniya, to wallahi Allah yana jarraban shi. Wani lokaci da abin da ba daɗi, wani lokacin kuma da abin da yake mai daɗi. Duk wanda ke rayuwa a daurin duniyar nan, ba yadda za a yi a ce kullum a cikin ɓacin rai kake, ba farin ciki har abadan abadan, ba a yin haka. Kuma ka ce wai kullum daɗi ba ɓacin rai, ba za a taɓa yin haka ba. Idan kana rayuwa a duniya, wata rana daɗi, wata rana ba daɗi ba. To idan daɗi ya zo, ka gode ma Allah. In rashin daɗi ya zo, ka yi haƙuri. Wannan shine ake son musulmi mai imani da shi. Fa huwa bihajatin ila sabr. Don haka mutum yana da buƙatar haƙuri. Alladhi yastadi'u bihi ijtiyaz mawaqif al-imtihan, wanda da wannan haƙuri ne mutum zai samu daman tsallaka wuraren da Allah yake jarraban shi. In ba haƙuri, in an yi jarrabawa sau ɗaya, mutum ya faɗi kenan. Allah ya kare mu. Wa huwa nisful iman. Kuma cin jarrabawan nan, wato haƙurin nan da za ka yi ka ci jarrabawa, to rabin imani ne. Fa innal imana nisfan, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Imani an raba shi biyu, rabi haƙuri, rabi godiya. Tunda a rayuwa ko abu mai daɗi ne zai shafe ka, sai ka gode ma Allah, ko mummunan abu ne zai shafe ka, sai ka yi haƙuri. Don haka rayuwa an kasa ta biyu, mai daɗi da mara daɗi. Kuma imani da ƙaddarar nan kun sani a cikin rukunin imani. Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da abin da yake na alkhairi da na sharri duka, kai imani cewa Allah jarrabawa ne na Allah. In ma ni'iman ne, jarrabawa ne. In ma ni'ima na horo, shi ma dai jarrabawa ne. To menene haƙuri? Wasabru habsun nafsi. Haƙuri shine ka danne zuciyarka. Idan wani abu ya same ka, ka danne zuciyarka. Ba ma sai ka yi ta yaɗawa kana gaya wa mutane ba. Wani abu ya same ka, ka daina yawan karan Allah subhanahu wa ta'ala. Wani malam yana cewa shi ba zai ɗauki karan wanda ya fi son shi, ya ɗauki karan ya kai ma wanda baya son shi ba. Ko kuma duk son shi da yake yi, yadda Allah yake son shi ya fi haka. Amma kaje kana karan Allah a wajen wanda ya kasa Allah.
To haka ba daidai ba ne. Mu daina karan Allah kaza, kuka kullum, kuka, bala'i kaza kaza ya same mu, kaza ya same muna ta yaɗawa. Wanda yake tausaya maka kana kai karan shi akan wanda ba shi baya tausaya maka, ko ba abin da zai iya yi. Ko ka kai karan Allah a wajen wani, ba abin da wannan din zai iya maka. So don haka mu riƙa yin haƙuri da halin da muke ciki. Allah ya datar da mu. Wa huwa thalathatu anwa. Haƙuri ya kasu kashi uku. Sabrun ala ta'atillah, kai haƙuri wajen biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kai haƙuri wajen biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya umarce ka da aikin alheri, to shi ma sai da haƙuri. Wani lokaci sai ka tashi za ka yi alwala, ana sanyi kuma kila ba ruwan ɗimi, to sai ka yi alwala da ruwan sanyi. Haƙuri ne za ka yi. Kila ma ba alwala ba, kila wanka ne, kaga sai da haƙuri. Dukiyanka ya kai zakka, in ba haƙuri ba, ba za ka iya cire wannan zakkan ka bayar ba. So don haka umarnin da Allah ya cewa kama Allah ɗa'a a wajen umarni sai ka yi haƙuri. A wajen hani ma akwai abin da kake son ka yi kuma Allah ya hana, to ka yi haƙuri ka bari. Wannan shine haƙuri akan ɗa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sabrun amma asiyatillah, sa'an nan kuma akwai haƙuri ga barin saɓo. Ka yi haƙuri kama Allah ɗa'a, ka yi haƙuri ka bar saɓo. Wa sabrun ala aqdarillahil mu'lima, kuma sai ka yi haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara maka wanda yake mai raɗaɗi. Ka yi haƙuri in Allah ya jarrabe ka, kila rashin lafiya ne, kila mutuwa ne na ɗaya daga cikin masoyanka, ko uba ko uwa ko ɗa ko kaza ko kaza ko kaza. To in ba haƙuri ka yi ba, sai ka ga ka ɗauki saƙo. To wannan kenan, wannan saƙo na farko kenan wanda malam yake umurtan mu, mu yi haƙuri bisa ga halin da muke ciki, mu yi haƙuri da yanayin wannan rayuwa. Allah ya saka da alkhairi. Ikhwatal iman, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun sabirun. Yan uwa musulmai, ku ji tsoron Allah iya iyawanku, kuma kar ku yadda ku mutu sai dai kuna akan wannan aƙida na addinin musulunci. Kar zafi ya sa in yi wani abin da ba daidai ba. Haka ya ɗaure shi kuma ya kife shi don kar ya riƙa ganin fuskansa. Ya rufe ido ya yanka, sai da ya buɗe ido sai ya ga sai rago ne yanka, ga ɗan a saye a gefe. Allah ya fance shi. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya fanshe shi da wani abin yanka mai girma, wani rago daga aljanna. Malaka Jibril ya saukar da wannan ragon. To ya zama sunnar lahiya kenan yanzu da raguna ake yi, ba don Allah ya fansa ba kenan. Kowa da yanzu da ƴaƴa ne ake wannan lahiyan, kaga da kuma za a yi ta a raguna ma ya aka kare. Wani na da garke amma baya yin lahiya saboda yana ganin ai bai san ladan ba. To har yanzu su da ake lahiya da su a yanzu ma ya aka kare, balle inda da mutane ne ake yi, kuma ƴaƴa musamman kana da shi shi kaɗai. To kaga Allah ya taimake mu. Don haka wannan sunna da ita muke koyi, kuma ka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma faqad nahara sallallahu alaihi wasallama bi yadihi sharifa fi hijjatil wada 63 badana. A hajjin bankwana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hadaya da raƙuma 60, haka aka tusa su garke guda. Kun sani in kana da raƙuma biyar kai mai kuɗi ne, domin dukiyanka ya kai nisabin zakka. Amma san da ya tusa guda 60 a gaba yayi hadaya da su. Sa'an nan kuma wadaha sallallahu alaihi wasallama bi kafshaini amlahaini aqranaini qudwatan bi sunnati abina Ibrahim al-Khalil alaihi salatu wassalam. Kuma da ya zo lahiya sai ya kawo raguna guda biyu, amlahaini masu kitse, kuma aqranaini masu manyan ƙaho, manya-manyan Raguna ya kawo guda biyu saboda ya yi koyi da sunnar kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Da ya kawo kuma ya yanka, ya ce haza li Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan na farkon na yanka na wani kai na inji Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidana duka, muna fatan Allah ya ba mu ladan. Sai na biyu din ya ce haza liman lam yudahi min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila qiyamis sa'a, ga wanda Allah bai hore mashi ba yayi lahiya a al'umman nan tawa inji Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashin alkiyama. In baka da hali, Annabi ya maka, Annabi ya maka lahiya in baka da hali. In kana da hali to banda kai a ciki. Qala ta'ala, Allah yana faɗa dangane da lahiyan Annabi Ibrahim alaihi salam kamar yadda na karanta, falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adbahu fanzur madha tara qala satajiduni ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na fassara wannan aya. Ummatal islam, ya ku al'ummar musulmai, laqad warada al-fadlu al-azim was-thawabu al-jazil, lalle lada falala mai girma ya zo da kuma lada wanda yake mai gwabi ya zo liman ahaya sha'iratal adahi, ga wanda ya raya wannan sunna na yin lahiya, akwai lada mai yawa domin shi. Wannan sunnan wa'annan annabawa guda biyu wanda yi koyi da su ya raya wannan sunna, to yana da lada mai ɗimbin yawa. Fafil hadith, ya zo a cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallam qal, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma amila ibnu adama yawman nahar amalan ahabbu ila Allah min iraqati ad-dami wa innaha lata'ti yawm al-qiyamah bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha wa inna ad-dama la yaqa'u min Allah bi makanin qabla an yaqa 'ala al-ardi fadibu biha nafsan. Ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai yi a ranar 10 ga watan Zulhajj, babu wani aiki da ɗan adam zai yi wanda ya fi soyuwa a wajen Allah kamar ya zubar da jinin ragon lahiya. Ya ce kuma ragunan lahiyan nan ran tashin alkiyama za su zo bi ƙuruniha da ƙahonsu, wa azlafiha da kofatansu, wa ash'ariha da gashinsu, wa inna dama la yaqa'u min Allahi bi makanin qabla an yaqa'a alal ardi. Wannan jinin da ake yankawa na ragunan lahiya akwai inda yake diga a wani wuri na musamman, wannan wanda Allah yake amfani da shi kafin ya taba ƙasa, to sai Allah ya san da wannan jinin ya diga a wani wurin da Allah yake so. Don haka fatibu biha nafsan, idan zaka yanka ragon lahiya don Allah ka faranta ranka, kar ka yanka kamar wanda aka mashi tara. Kana yankawa kana kai wannan rago kuma gashi da tsada yake kaza kaza kaza, kana tuna wannan.
Allahu akbar. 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 Allahu akbar.
الله أكبر.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da sunan Allah mai rahma mai jin kai, yabo da godiya sun tabbatar wa Allah Ubangijin talikai a bisa falalarsa da kyautatawarsa, wanda ya umarni da a yi haƙuri kuma ya yabi masu haƙuri, ya tattala masu lada mai girma a cikin aljanna. Kuma na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida lallai Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, da alayensa da sahabansa mafiya alkhairin abokanai, da alayensa mafiya alkhairin iyalai. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a dukkan halolinku. Ku yi haƙuri kan abin da yake samunku a rayuwar duniya. Don Allah wanda sha'aninsa ya girmama ya ce, lalle za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da samun tawaya na dukiya da rayuka da ƴaƴan itatuwa na amfanin gona. Sai Allah ce, ka yi albishir ga masu haƙuri. A wani gurin sai Allah ya ce, wallahi za mu jarrabe ku har sai mun gane masu ƙoƙarin cikinku da waɗanda suke masu haƙuri, kuma za mu jarrabi labarunku. Shi mutum a wannan rayuwar shi na duniya akan jarrabe shi da abu na sharri, wani lokaci kuma alkhairi. Wannan duka a ɓangaren wannan duk yana bukatan haƙuri idan aka jarrabi mutum da alkhairin ko sharrin, domin da hakurin ne mutum zai iya rabauta da abin da ake samu idan an haɗu da jarrabawa. Kuma jarrabawan nan da hakurin nan rabin imani ne, shi imani kuma rabin haƙuri ne, wato rabinsa haƙuri, rabinsa kuma godiya. Abin da ake nufi da haƙuri shine ka ɗaure zuciyarka a lokacin da aka maka wani abu, za ka iya ramawa ka kwana lafiya, sai ka daure ka yi haƙuri. Ba lokacin da ba za ka iya ramawa ba ka ce ka yi haƙuri, sunan wannan Allah ya isa. Kuma shi ɗin nan hakurin nau'i uku ne. Ka yi haƙuri akan yin wa Allah ɗa'a, ya ce ka yi, ranka baya so, ka yi haƙuri ka yi. Ka yi haƙuri akan barin sabon Allah, Allah ya hana, ranka yana so, ka yi haƙuri ka bari. Sannan ka yi haƙuri wajen tarban kaddaran Allah mai raɗaɗi. Kana zaune Allah jarrabe ka da abin da ya kaddara zai same ka, to ka yi haƙuri ka ce daga Allah ne. In kai haka ka ci jarrabawan, kar ka je kana zargin wasu kana ɗora masu. Ya ku yan uwa masu imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoronsa, kar ku yadda ku mutu ba sai kuna musulmai kuma masu haƙuri. Manzon Allah fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce babu musulmin da zai je wa ɗan uwansa musulmi jaje akan wata masifa da ta same shi, face Allah ya maji tufa da wani kayan ado masu daraja idan kiyama ta yi. A sai abin babba ne, Allah mai girma. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoronsa, kar ku yadda ku mutu ba sai kuna musulmai. Lallai kwanaki suna wucewa kamar yadda hadiri yake wucewa a sama. Ita duniya ba gurin tabbata ba ne. Mutane a duniya matafiya ne, kuma zuwa ga Ubangijinsu shine inda za su je tafiyan ta ƙare a saya nan.
Don haka abin da yake wucewa, don haka gashi kuna dosan wani fili na aikin ibada wanda ake ninninka ladodi cikinsa, ake kankare kurakurai cikinsa. Su ne wayannan kwanaki na wannan wata mai albarka na Zulhijjati, wanda yau muna gomansa. Allah madaukakin sarki ya tattaro falaloli da nau'in ayyuka na ɗa'a daban-daban a cikin watan, wanda tun fi ƙarfin a ƙirga ko a kididdike, ba sa ɓuya sai ga waɗanda suke rafkanannu masu kau da kai ga addini. A goman farko na wannan wata mai albarka ɗin, Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana abubuwan a cikin Alkur'ani. Na farko ya ce ya rantsuwa da alfijiri da darere guda 10. Ya ku bayin Allah, hakika malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi da darere 10 shine goman farko na wannan wata na Zulhajji ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su don ya nuna maka girmansu da darajansu da kuma faɗakar da cewa suna da falala. A rawaito hadisi daga Buhari, Buhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, cewa Annabi sira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, babu waɗansu kwanaki da aiki mai kyau ya fi soyuwa zuwa ga Allah irin waɗannan kwanaki, wato kwanakin goman farko na wannan watan. Don haka sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, har ma jihadi don taimakawa addinin Allah? Ya ce, ko jihadi, sai dai wanda ya je jihadin da kansa da dukiyarsa, sannan ya je ya dawo bai dawo da komai ba, duka sun wuce can. Allah mai girma. Yabo da godiya sun tabbatar Ubangijin talikai. Sarki ya tabbata ga Allah, godiya sun tabbata ga Allah safiya da maraice. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya. Ba ma bauta wa kowa sai shi, muna masu sarkake addini gare shi. Kuma na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida lallai Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Siran Allah madaukakin sarki tabbata a gare shi da alayensa da aminci da ƙarin aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, ku gode mashi akan abin da ya zaɓe ku da shi na ni'imomi. Idan kuka gode sai ya ƙara maku. Don gode masa Allah mai girma da buwaya, ta yadda ya kaddari rayuwarku ta kai wannan yini mai girma. Ku nemi taimako gare shi da ni'imominsa, ya taimake ku kuma shi ɗa'a shi Allah mai sarki. Ku tuna lallai ku ɗin nan inda za ku koma shi ne wajen Ubangijinku. Za ku haɗu da shi a ranar da dukiya da ɗiya ba za su wa kowa amfani ba, sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya. Zuciya kubutacciya ita ce wanda ka yi abin da baka zargin kanka a ciki, baka shakka ka yi abin da aka ce a yi. Ya ku ‘yan uwa musulmai, musulmai a wannan yini nasu suna tashi da murna da farin ciki da godiya da yarda da yadda Allah ya aje su suka tari waɗannan ranan. Alhazai kuma a yau ɗin nan suna gabatar da ɗaya daga cikin ayyukan haji. Sannan waɗanda ba su ba, kamar irin tumu da muke gida, muna gabatar da sallan idi da kabbarori da yanka lahiya. To madalla ga musulmai a cikin wannan yini mai albarka, madalla gare su da isowan wannan yini na idi na rabauta. Lallai a cikin wannan yinin musulmai suke kusanta zuwa ga Ubangijinsu wajen yanka lahiya. Alhazai kuma a can waɗanda suka yi aikin hajin da ake yanka hadaya suna yanka hadaya don bin sunnan Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu, amincin Allah tabbata a gare su. Hakika Annabi sira da amincin Allah tabbata a gare shi a hajjin bankwana ya yi hadaya da rakumai 63, ya yi lahiya a wata shekaran da bai je aikin haji ba da raguna guda biyu, kuma shi ma don koyi da babanmu Annabi Ibrahim badaɗin Allah, amincin Allah tabbata gare shi. Lokacin da Allah ya umurce shi da ya yanka ɗansa, Allah ya ce lokacin da ɗan ya kai zai yi tafiya tare da shi, sai ya ce, ya kai ƙaramin ɗana, Ni fa na kwanta na yi mafarki ina yanka ka, ka duba me shawararka. Yanzu ka tambayi kanka da kai ne ɗan. Na yi shiru don ka faɗi abin da za ka faɗa. Ya ce, ya babana, yi abin da aka ce ka yi, in Allah da za ka same ni cikin masu haƙuri. Ya al'ummar musulmai, hakikan falala mai girma da lada wanda ke babba ya zo a kan raya wannan sunna ta yanka lahiya ɗin. Ya zo cikin hadisi cewa Annabi sira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, babu wani aiki da ɗan adam zai yi a wannan ranar lahiyan, aikin da ya fi soyuwa gurin Allah irin ya yanka dabba ya zubar da jinin ta kasa. Domin wannan dabban a ran tashin kiyama za ta zo ta yi shaida da kafonninta da gashinta duk. Sannan lokacin da ka yanka, lokacin da kafin jinin ya taɓa kasa, akwai wani guri a wajen Allah da ya tanada na musamman da wannan jinin kafin ya taɓa kasa a gaban inda ka yankan, to sai ya ɗiga a can. Kenan ya je inda Allah yake so. Madalla ga wanda ya sarkake zuciyarsa ya wannan aiki. Da wannan nake cewa, yan uwa musulmai, cikin ayyuka da ake buƙata akwai gaishe-gaishe da ziyarce-ziyarce, sada zumunci da shauransu. Kuma yana amfani da wannan daman ina kira ga samari matasa, don Allah, yau Allah yakan ce wa tura mala'iku su zo bayan kasa. Idan suka samu mutane suna idi, sai su koma su ce, mun samu mutane sun fita wajen gari. Allah ce, me suke buƙata? Ce gafara. Allah ya ce, to ku zama shaida na gafarta masu baki ɗaya. To ku samari, ka zo idi, an gafarta maka. Amma an jima kuma kun tattara kun tafi dutse, ko kun tafi rafi, ko kun tafi daji, ko kun tafi wani guri, kun ɗibi ƴan uwanku mata, kun je kun yi tsiya. Don Allah, wannan gafaran kun nuna godiya gare ta? Ku ji tsoron Allah, kuna iya mutuwa a can wajen aikin banzan, daga wurin sai ka wuce jahannama a sauka lafiya. Allah ya kare mu. Doka samari a ji tsoron Allah, kar a je a yi wannan bari ɗin, kuma mu yawaita addu'o'i, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Allahu akbaru, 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 Allahu akbaru. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fadlihi wa ihsanihi. Amara bis sabri wa athna ala sabirin wa wa'adahum ajran azima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi khayra sahabin wa ashrafi alin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha ta'ala fi jami'i ahwalikum, wasbiru ala ma nalakum. Yaqulu Allahu jalla wa ala: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقوله تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. والإنسان في هذه الدنيا يبتلى بالشر والخير، فهو بحاجة إلى الصبر الذي يستطيع به اجتياز مواقف الامتحان، وهو نصف الإيمان، فإن الإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر. فالصبر حبس النفس، وهو ثلاثة أنواع: صبر على طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر على أقدار الله المؤلمة. إخوة الإيمان، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صابرون. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأن الأيام تمر بكم كمرور السحاب فوق السماء، وأن الدنيا لا مقر لها، وأنتم في سفر وأن إلى ربكم المستقر، وأنها تمر بكم مواسم عظيمة تضاعف فيها الحسنات وتكفر فيها السيئات. ومن هذه المواسم شهر الله ذي الحجة، فقد جمع الله فيه من الفضائل ونوع من أفعال الطاعات ما لا يخفى إلا على أهل الغفلة والإعراض. ففي أول العشر المبارك الذي نواه الله بما في كتابه الكريم قائلا: والفجر وليال عشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، وقد بين المفسرون بأن المراد بهذا العشر ذي الحجة قد أقسم الله بها تعظيما لشأنها وتنبيها على فضلها. وروى البخاري من حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. هذا قد قلت ما قلت، إن كان صوابا فمن الله، وإن كان خطأ فمن نفسي والشيطان، وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب وخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وسبحان الله والحمد لله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله واشكروه على ما أولاكم من نعمه يزدكم، واشكروه جل وعلا على بلوغ هذه اليوم العظيم، واستعينوا بنعمه على طاعته سبحانه. تذكروا أنكم راجعون إلى ربكم يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أمة الإسلام، يستقبل المسلمون اليوم بفرح وسرور وشكر والرضا، فالحجاج يؤدون فيه معظم مناسكهم، وغيرهم يتقربون إلى الله بالصلاة والتكبير والأضاحي. فهنيئا للمسلمين في هذه اليوم المبارك، هنيئا لهم بحلول هذه العيد السعيد. ففي هذا اليوم يتقرب المسلمون إلى ربهم بذبح الأضاحي والهدايا اتباعا بسنة إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام. فقد نحر صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في حجة الوداع 63 بدنة، وضحى صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين، قدوة بسنة أبينا إبراهيم الخليل عليه السلام الذي أمر بذبح ابنه. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أمة الإسلام، لقد ورد الفضل العظيم وثواب جزيل لمن أحيا شعائر الأضاحي. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة الدم، وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. هذا صلوا وسلموا رحمكم الله على خير خلق الله نبينا محمد، كما أمرنا بذلك ربنا جل وعلا، وقد بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته، وهيا بكم أيها المؤمنون، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين يا رب العالمين. اللهم تقبل من الحجاج بيتك الحرام حجهم، ومن المضحين ضحاياهم. اللهم وفقهم لهذه الأعمال وتقبلها منهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في ولايتنا وسائر ولايات نيجيريا وجميع العالم الإسلامي عامة. اللهم ساعد رئيس هذه الدولة النيجيرية وانصره على القيام بأعباء هذه الدولة المسؤوليتها، وانصرنا على القوم الكافرين. واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة أجمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبت، واستهداك فهديت، واستنصرك فنصرت، وتوكل عليك فكفيت، وتاب إليك فقبلت. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Masu layya kuma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, cikin ikon Allah yau take sallah kuma an sauka daga idi lafiya. An yi sallah lafiya, an sauka daga idi lafiya. To kamar yadda aka sani har kullum in aka sauka idi kamar haka mukan yi gaishe-gaishe da shauransu. To alhamdulillahi yau gashi babban limamin mu a tsaye, shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Mangu, jihar Plateau, Najeriya gaba ɗaya. Shi ya jagoranci sallan idi na yau wanda aka gabatar yau 10 ga watan Zulhajji, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da yau 16 ga watan 6 a kaddaran haihuwa Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2024. To alhamdulillahi yau malam da fatan an yi sallah lafiya, kuma me za ka faɗa game da sallah da aka gabatar a yau ɗin nan?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وإخوانه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, muna mika godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kaddari rayuwarmu ta kai wannan yini na 10 ga wata, muka zo muka gabatar da wannan sallah ɗin, kuma ya ba mu iko da zarafi. Muka gabatar da sallan a cikin ni'imomi bayan mun kwana da ruwa mun tashi da shi, wanda shi ya sabauta idin ma muka yi shi a cikin masallacin Juma'a.
Gashi muna tashi ma yanzu mun tashi a cikin ruwa ɗin, da haka mun gode wa Allah akan haka. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kuma muna addu'an alkhairi ga shugabanmu na wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda suke aikin haji. Muna fatan sun yi hajjan mabaruran wa zamban magafuran wa tijaratan lan tabur, da shauran shugabanninmu da Allah kaddara suka halarci wannan aikin haji din. Muna fatan yadda Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Mu kuma nan da muka gabatar da salloli da shauran ibadu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓa mana. Kuma addu'o'in da muka yi a kan ƙasarmu da jiharmu da karamar hukumarmu baki ɗaya, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya shiryar mana da samarinmu, matasanmu, ya ɗora su akan hanyar daidai. Allah tabbatar da dugaduganmu. Wannan damina da muke ciki, muna roƙon Allah ya sanya mata albarka. Kuma muna kiran jama'a kar a yi wasa, a saya a yi noma. Ana kukan tsada, mai awo yake kuka, wanda shi yake sayarwa shi baya ga tsada, ai murna yake yi. In kana son kai murna, kai ma ka saya kai noma, sai baɗi ka sayar ka ji daɗi. An ce sauka sai ka ce a'a. Allah ya taimake mu, na gode.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Gashi shauran al'umma za a tafi maganan lahiya da shagulgulan sallah, gaishe-gaishe. Me za a faɗa matasa wajen shagulgulan sallah?
Yadda muka ja hankalinsa ƙarshen huɗu ba, matasa don Allah kar a saba wa Allah ba, a daure a yi abin da ya kamata a yi. Abin da ya kamata a yi shine a yi murna irin na musulunci. Musulunci ya yarda da murna da farin ciki, to amma kar a je kuma a yi abin da yake sabo. Kuma sabo kowa san sabo ne, duk wanda zai je ɗauki ƴar wani ya kai ta wani guri ya jira, in ma baka yi aure ba Allah zai baka son rai ka yi aure, kana ji kana gani wani ya ɗauki ƴarka a rama ma wancan uban. Don in baka son a rama ƴarka ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kai zina da ƴar wani ko matan wani sai an rama a kanka. Ya ce ko da a kan kagon gidanka ne, ko da akan shiga gidanka ba izini. Yanzu kana zaune kawai sai ka ji wani a cikin gida yana magana da matarka, ya za ka ji ne? Ba daɗi ai ko? To kai da ka ɗauki yar wani ka kai daji fa, to haka a ji tsoron Allah kar a aikata haka, da fatan Allah ya taimake mu.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a yi shagulgulan sallah lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To, don sa za muku hotuna.